Labarin zuciya, zuciya.
Labarin zuciya. Labarin zuciya. Labarin
Labarin zuciya. Mita 88.5 Dala mai zamani.
Labarin zuciya fuska za a yi tambaya da laifin ta mace amma ta take mikiya, domin ni na sani na waje ya fi na rijiya.
To masu sauraro, assalamu alaikum. Barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na labarin zuciya, wanda masu iya magana kan ce a tambayi fuska. Shirin labarin zuciya shiri ne da kan kawo muku littattafai masu faɗakarwa, ilmantarwa da kuma nishaɗantarwa. Kuma gidan rediyon Dala FM ne ya ɗauki nauyin kawo muku shirin. Sunana Murtala Abdullahi Ɗan Sudu. Idan kuma za ku yi tunawa, har yanzu muna cikin littafin nan mai suna Jamila, wallafar Shafi'u Dauda Giwa. Da shirinmu da ya gabata, idan za ku iya tunawa, mun tsaya ne a daidai inda muka ce, duk lokacin da aka yi sanarwar mutane suka fara turereniya zuwa cikin gari, suna yawace-yawace domin neman Jamila. Waɗansu ba ma a garin suke ba, a can wata uwa duniya suke, amma sun fara ɗamarar zuwa farautar Jamila. To amma kuma a zahiri ba dan Jamila mutane ke ƙoƙarin fita ba, ba dan ladan da Hajiya Karima ta ce za ta bada ya fi tsone wa mutane idanu ba. Sarkar da ke wuyan Jamila mutane suke farauta, domin kuwa duk wanda ya ci sa ya mallaki wannan sarƙa a duniya, kakarsa ta yanke saƙa. To amma kuma anya akwai wani wanda zai iya ƙwace wa Jamila mafaɗaciya wannan sarƙa daga wuyanta kuwa? To anan muka dakata, yanzu kuma za mu ci gaba. Kwamishinan 'yan sanda tuni ya bayar da umarnin fara binciken gaggawa a ko'ina a cikin birnin tarayya. Ya ɗora alhakin binciken akan wani mataimakinsa, wato BC Adamu Sunusi, wani kakkauran jami'in tsaro mai kuzari da kuma saurin fushi. Kwamishinan ya ja kunnen mataimakin nashi da su tsaya su yi wannan aiki a cikin sadaukarwa, domin ko ba komai Hajiya Karima tana ɗaya daga cikin manyan mutane kuma ƙashin bayan siyasa a ƙasar Najeriya. Sannan kuma a cewar kwamishinan a cikin jawabin shi da yi wa jami'an tsaro, ya ce Hajiya Karima ta daɗe tana taimakawa sha'anin tsaro ta fuskoki da dama a wannan ƙasa ta. BC Adamu Sunusi ya ware 'yan sanda 50 a kashin farko waɗanda za su hau motoci 10 na zuwa patrol su bazama ko'ina cikin birni domin su nemo Jamila, kada ta salwanta ta rasa ranta ko kuma ta faɗa hannun wasu miyagun mutane su cutar da rayuwarta wajen ƙoƙarin sace sarƙar da ke wuyanta. Mataimakin kwamishinan ya ware wani inspector a matsayin jagorar bataliyar jami'an tsaron da za su tafi aikin, ya kira shi suka ware a wani ɓangare na hedikwatarsu, ya ce da shi, ku yi ƙoƙari ku nemo min ita cikin gaggawa. Idan kun samu nasarar ganinta, akwai wani aikin da nake so ku yi min na sirri, ba na son kowa ya san wannan maganar, sirri ce a tsakanina da kai. Isfetin ya dubi mataimakin kwamishina cikin rashin fahimta sannan ya tambaye shi, wani irin aiki za mu yi maka sa? Mataimakin kwamishinan ya ce, akwai wata sarƙa da ke wuyan Jamila, ina son ku yi ƙoƙari cikin sirri ku ƙwato min ita ku kawo min ita, ba na son ko kwamishina ya san da wannan maganar. Ko da an tambaye ku inda sarƙar nan take, ku ce ba ku same ta da wata sarƙa ba. Inspector ya dubi mataimakin kwamishina a tsorace ya ce, yallaɓai, me kuma za ka yi da sarƙar mata? Mataimakin kwamishina ya harari ɗan sandan sannan ya ce da shi, ɗaura ta zan riƙa yi a wuyana. Ko an faɗa maka cewar mata kawai sarƙa take yi wa kyau, sha sha sha. Babi na 4. Jamila tana tafiya a bakin titi ita kaɗai, ruwa yana sauka a jikinta, duk ta jiƙe ta yi tsamo-tsamo. Tana sanye da fararen kayan ta riga da wando, kanta babu ɗan kwali, sannan kuma babu takalmi a ƙafarta. Kayan sun manne a jikinta sun furfuto da surorin jikinta. Kyakkyawar budurwa mai ƙosasshen jiki da kuma lallausar fatar jiki, faratas da ita. Motocin da ke wucewa a kan titin cikin ruwan sama sukan hasko Jamila da fitilunsu. Mamaki yakan kama direban motocin ganin kyakkyawar budurwa tana tafiya ruwa yana dukanta ko lulluɓi babu a kanta, kuma ita ba tare da ta damu ba. Waɗansu sun yi kamar za su tsaya su tambaye ta inda za su je su rage mata hanya, to amma kuma da zarar sun tuno cewa yau fa zamani ya lallace sai su ƙara gaba su shafa wa kansu lafiya, domin ko zai iya yiwa ɓarayi ne suka yi garkuwa da ita, duk wanda ya tsaya ɗauke ta ta ritsa shi da bindiga, su sace motar shi su gudu, wa ya sani ma ko 'yar ƙungiyar filla kai ce. To amma kuma duk da haka Jamila tana cikin tafiyar ta bata damu ba, sai wani mai mota ƙirar Kiya Ya haske ta daga can nesa, da fitilun shi ta juya baya tana tafiya. Direban motar ya ji gaban shi ya faɗi, domin kuwa ya ɗauka cewa aljana ce Jamila. Kasancewar babu wata mota akan titi sai tashi ita kaɗai. Direban ya rage wuta a daidai lokacin da zai wuce Jamila. Ya waigo ya dube ta cikin hasken walƙiya da ake ta yi da kuma hasken danjojin motar shi ta baya da suka haske kyakkyawar fuskar Jamila. Ga mamakin direban sai ya samu kanshi yana kallon kyakkyawar budurwar tana kallon ƙasa kamar wacce take neman wani abu da ya ɓace a kan titin. Nan da nan tun kafin ya sake yin wani tunani ya yi saurin taka birki, domin kuwa ya tabbatar da cewa mutum ce sak ba aljana ba. Abu na farko da ya fara faɗowa direban shine babu mamaki wani abu ne ya ɓata mata rai ta gwammace ta tafi cikin ruwa ko da a ƙasa ne. Domin kuwa akwai matan da ke samun saɓani da mazajensu su fito ko lulluɓi babu saboda tsananin takaici da baƙin ciki, su tafi gidan iyayensu komai dare ko a ƙasa ne idan babu mota. Direban ya ɗauka cewa ita ma Jamila tana daga cikin irin waɗannan mata ne. Don haka sai ya tsaya cikin sauri ya sauka daga kan titi ya koma gefe ɗaya bayan ya sa sigina. Gilasan motarsa duk a rufe suke don kada feshin ruwa ya shigo cikin motar. Direban ya waiga baya da cikin gilashi ya hango Jamila tana tahowa da fararen kayanta. Iskar da ke busawa da ƙarfi ta hargitsa mata wadataccen gashin kanta. Ruwa yana tsiyayewa yana bi a cikin gashin kanta yana ɗigowa a ƙafafuwanta. A zahiri direban wannan mota mutumin banza ne, kuma a shararin gaske, ɗan matsakaicin jiki gare shi, yana sanye da riga da wando da hula da shadda mai ruwan toka-toka. A ganin farko mutum idan ya masa zai iya rantsewa da Allah malamin makaranta ne, domin kwa shigar da ya tafi kama da irin ta malaman makarantu masu mutunci. To amma kuma a zahiri malamin gidan giya ne, domin ko yanzu ma daga mashaya yake. Bai samu damar kurɓar barasar ba ne a wannan dare a dalilin saɓan da suka samu shi da wata farkarsa inyamura, wai ta Sisiliya. Mutumin mai suna Tasiu yana cike da baƙin cikin wulaƙancin da Sisiliya ta yi mishi a bainar jama'a da ke wannan mashaya. Tofa mishi ya wuce a fuska ta bar shi a tsaye sai keta mishi dariya 'yan bariki suke yi. To amma kuma zai iya kasancewa alhakin matarsa ce Salima, wacce ke matuƙar shan wahala tun lokacin da ta auri wannan ashirari ɗan duniya Tasiu. Salama tana matuƙar haƙuri da wannan azzalumin mutum a rayuwarta. Gashi kuma ya gama sai iyayenta da kuɗi masu tsada ba sa ganin laifinsa. Komai ya mata, ba ta da ikon da za ta je gidansa ta kai shi ƙara. Tasiu mai kuɗi ne na a zo a gani a cikin matasan attajirai tsararrakinsa. Sana'ar ƙarafunan motoci yake yi masu tsada da manyan motoci. To amma kuma ya gwammace ya je mashaya ya kashe wa ƙadangaren bariki su Sima da Cecilia 100,000 a lokaci guda, fiye da ya ɗauki ₦100 ya ba matarsa Salima. Shi a wurinsa babu asara, dan ɗan birni ya kashe wa abokiyar holewarsa kuɗi. A cewar shi wai burgewa ne da kuma a ga aji a wurin gayu. To amma kuma wannan bai hana yau Cecilia ta kwaɓa mashi ba. Tasi yana tuƙa motarsa ne cike da ɓacin rai, to amma kuma ganin Jamila da ya kwatsam sai ya ji ya mance da sha'anin wata Cecilia da ke can a mashaya. Nan da nan ya ji yana sha'awar ya tsaya ya ɗauki wannan kyakkyawar budurwa. Ya san dai matsalar bata wuce kuɗi ba, kuma yana da su ko 50,000 ne a dunƙule zai iya bata ya kai ta inda yake so, don ya huce takaicin wulaƙancin da Cecilia ta yi masa. Tasiu ya yi murmushin farin ciki a karo na farko tun barowarsa wannan gida na mashayar. Sannan ya tuno Salima matar shi da ke a gida, wacce kullum take yi mishi muguwar addu'a akan in dai ba ta da alhakin shi sai ya ga ƙarshen sa. Salima ta sha cewa in Allah ya so ya yarda, mace ce ajalin Tasiu a zalimin mijinta, domin kwa irin cin amanar da yake yi mata, tana so a ce wata mace a cikin matan banzan da yake kulawa, yake kuma bautawa ta kawo ƙarshen zamaninsa. Tasiu yakan yi dariya har cikin shi ya ciwo idan ya ji Salima tana irin wannan addu'a, domin ko ya san cewa ba wata mace da za ta iya taka shi a cikin ƙadangarin barikin da ya sani ko ma wace ce. Domin ko idan mace ta ɓata mashi rai, har bulala yakan ɗauka ya zane ta ciki da bai, kuma ta dawo tana lallashin shi don ya haƙura. Hayo me zai hana tunda yana da kuɗi? A wannan karan da Cecilia ta tofa mishi yawo a fuska, sai abin ya fara bashi tsoro, domin ko an kama hanyar addu'ar Salima. Daga nan kuma sai mari wata rana. Shi yasa Tasiu bai tsaya wani jayayya ba, ya taho ya baro gidan. To amma kuma da ya ci karo da kyakkyawa Jamila a halin yanzu sai ya dariya, domin ko ya san cewa shi mutum ne mai sa'a.
In ba sa'a ba, wa zai tsinci irin wannan dankwalar budurwa a cikin dare ana ruwan sama babu kowa? Jamila ta ƙaraso daidai inda motarsa take, ta raba za ta wuce ta ɓangaren Tasi'u da ke zaune a cikin motar yana jiranta. Nan da nan sai ya buɗe ƙofar motarsa ya ɗaga murya da ƙarfi ya ce mata, "'Yan mata, tsaya mana, ai ke nake zaman jira in rage miki hanya. Na ga kina tafiya a cikin ruwa irin wannan, ba kya tsoron kada ki rashin lafiya?" Ga mamakin Tasi'u sai ga Jamila ta ja ta tsaya cak, amma kuma bata ce da shi komai ba, kuma bata ɗago kai ta kalle shi ba. Tasi'u ya mata dariya dan ta saki jiki da shi sosai. Sannan ya fito daga cikin motar bai damu da yayyafin da ke zubowa ba. Mai ɗan karan ƙarfi ya ce da Jamila, "Na san cewar kina cikin damuwa 'yan mata, amma ina son ki kwantar da hankalinki, ni mutum ne mai son taimakawa duk wani bawan Allah wanda ya tsinci kanshi a cikin halin damuwa irin naki. Shigo cikin mota ta in kai ki duk inda kike so, kuma ki saki jiki da ni, ba zan cuce ki ba." Ganin Jamila tana tsaye bata ce da shi komai ba, kuma bata ɗago kai ta dube shi ba, sai Tasi'u ya ɗauka cewa irin matan nan ne masu jan aji. Dan haka sai ya murmushi sannan ya kama hannunta ya ce, "Zo mu je cikin mota, kada ki damu." Jamila ta bi shi kamar raƙumi da akala. "Yawwa ‘'yan mata, to ko ke fa? Da ganin ki na san ‘'yar birni ce ke, na san cewar kin waye ke ma." Tasi'u ya zagaya da Jamila ya buɗe mata ƙofa da ke ɓangaren dama na motar. Ya nuna mata kujera ta shiga ciki ta zauna. Sannan ya rufe mata ƙofar, ya zagaya ya buɗe ƙofa, ya shiga, jikinsa yana ta tsuma don tsabar murna da kuma ɗoki. Tasi'u ya dubi Jamila da ke ɓangaren shi a zaune tana sanye da matsatsin kayan jikinta wanda ruwa ya jiƙa. Aka yi walƙiya mai hasken gaske ta haske ko'ina a cikin motar. Ya kalli kyakkyawar fuskar Jamila ta yi shiru kamar tana tunani. Tasi'u ya fashe da dariyar farin ciki sannan ya harba motarsa wuta suka cilla da gudu kamar iska. Tsawon mintoci 5 Tasi'u yana tuƙa motar shi bai ce wa Jamila komai ba, domin ko yana tunanin inda zai kai ta wajen sirri ba tare da wani wanda ya santa ya gansu tare ba. Yanzu dai dama suna bayan gari ne a wata hanya wacce za ka iya fita daga birnin tarayya Abuja. Tasi'u ya tuna cewa in dai har wannan yarinya matar wani ce, da akwai haɗari ya ɗauke ta zuwa wani gida a cikin Abuja, domin kuwa ba za a jima ba za a gano ta. Don haka ya gwammace su fita su bar gari su je su samu wani garin komai nisan shi inda ba Abuja ba, a can ya kamata ya ajiye ta na 'yan kwanaki hankalin shi a kwance. Tasi'u ya ɗauki hanyar fita daga Abuja wacce ta dawo daga baya kan babbar hanyar Suleja zuwa Kaduna. Ya ɗauka cewa Jamila za ta tambaye shi inda zai kai ta, to amma kuma ga mamakin shi sai ya ga ta ci gaba da zama kamar ma bata san yana tuƙa motar ba. A karo na farko sai Tasi'u ya ji ta ɗan fara bashi tsoro, sannan kuma ya ga cewa ya kamata su fara magana don ya san ko ita wace ce. Take Tasi'u sai ya ce da ita, "'Yan mata, baki faɗa min sunanki ba, ni dai sunana Tasi'u." Jamila ta buɗe baki ta ce, "Ni akuya ce, kuma ni sanuwa ce, mamata tana nema na a gida." Tasi'u ya ji gabansa ya faɗi, ya kalle ta tsorace. Wannan wace irin magana ce kamar ta mahaukata? Ni akuya ce, ni saniya ce, mamata tana nema na a gida? Kaɗan ya rage sitiyarin motar ya subuce daga hannunsa, sannan ya sake duban Jamila sama da ƙasa. Ga ta dai tsaf da ita, sai ƙamshi take yi, ga kuma annuri, ga ta kyakkyawa. Kai, ba ta kama da mahaukaciya ba. A lokacin ne kuma ya lura da dan ƙwaleliyar sarƙar da ke wuyanta. Da ganin sarƙar nan ya san cewa sarƙa ce ta musamman, irin wacce ake yi domin manyan matan duniya. To amma kuma shi kansa Tasi'u ai bai san sirrin wannan sarƙa ba, ya ɗauka cewa irin wannan sarƙar ce da ba za ta wuce 150,000 ba. Bai taɓa tsammanin cewa sarƙar nan za ta sayi motoci da gidajensa da shi kanshi ba. Tasi'u ya yi ƙarfin hali ya ce da ita, "To ina za ki ‘'yan mata?" Jamila sai ta ce da shi a sanye, "Ba inda zan je, gida nake son zuwa in kwanta." Ba inda zan je, gida nake son zuwa in kwanta? Tabbas ya gamsu da cewa wannan kyakkyawar budurwa tana da taɓin hankali. Lallai biri ya yi kama da mutum, domin ko ba banza ta sa take tafiya a cikin ruwa ba, kuma bata damu ta tsaya neman mota ba. Tasi'u ya ji takaici ya kama shi, domin ko ina amfanin a ce ɗan gaye kamar shi ya ɗauki mahaukaciya, ina zai kai ta? To amma kuma da ya sake juya ya kalle ta, sai kuma ya ga cewa ba ƙaramar asara ba ce ya bar wannan budurwa ta tafi a banza. Sannan sai Tasi'u ya fara tunanin yanke shawarar tsayawa a gefen titi Ya yi ma duk abin da yake so da wannan mahaukaciya, in ya so daga nan sai ya buɗe ƙofar motar sai ya tura ta can waje, ta ƙara ta can da haukanta. Aƙalla dai bai ƙona mansa a banza ba, domin kwata ba shi wahala. Ya yi nisa ya baro Abuja, gashi kuma zai sake komawa cikin takaici. Ta sai ɗan duniya ya rage gudun motar sai ya fara tafiya a hankali, shi kaɗai ne tilo a kan titin, ba mota gaba ba mota bayansa. Sannan kuma gashi ana iska, itatuwan da ke gefen titi suna ta rausaya, ganyayyakinsa suna faruwa. Tasiu ya miƙa hannunsa guda ɗaya da nufin janyo Jamila ta matso kusa da shi. Ga mamakin sa wannan karan sai ya ji ta buge hannunsa a fusace, sannan ta ɗago kai tana hararar shi. Tasiu ya ji ta fara ƙule shi, ya yi murmushin mugunta sannan ya ce a bayyane, "'Yan mata, duk haukanki yau kin faɗo hannun wanda ya fi ki hauka. Baki san Tasiu ɗan bariki ba ne, amma yau za ki san ni." Shi kanshi da ya faɗi wannan maganar sai da ya ji ya tsani kansa, domin kwai na amfanin tsayawa rigima da mahaukaciya har kuma da mayar mata da martani. Tasiu ya ƙara ɗaukar busasshen hannunsa mai kama da bayan kada da nufin riƙo hannun Jamila da tsiya, yana tuƙa motarsa da hannu ɗaya. Ya ce, "Kada ki damu ‘'yan mata, ina son ki, duk da haukanki ina son ki, kina so na ke ma?" Sai da ya waigo ya dube ta sannan ya ci karo da abin firgicin da ya kaɗa hantar cikin shi. Jamila ta zazzaro masa idanuwanta, sannan kuma ta yatsuna fuskarta. Alamomin haukanta suka mamaye ko'ina a jikinta kamar an tsokani zakanya a kogonta. Nan da nan ta fara huci a fusace, ta matso dab da Tasi'u, wanda tuni ya saki hannunta yana ƙoƙarin tsayar da motarsa ya yi ta kan shi. To amma kuma ina, ya makara. Jamila ta kai hannu a fusace ta kama wuyansa. Tasi'u ya ji hannunta ba irin hannun da ya riƙe ɗazu ba ne. Wannan wani ƙashi ne mai haɗe da ƙumba masu kaifin gaske, wanda ko raƙumi ta shaƙi sai ta kai shi ƙasa. Tasi'u ya fasa kururuwa sannan ya saki sitiyarin motar ya kai hannayensa yana ƙoƙarin ɓaɓɓare hannayen Jamila a wuyansa. Mota ta fara yawo a kan titi, ta yi kamar za ta faɗa rami, sai kuma ta dawo ta nufi wani ɓangaren. Tasi'u yana kokawa da Jamila, yana ɓurari a lokaci guda, domin kuwa daga jin irin riƙon da ta yi wuyansa ya san cewa ba ita kaɗai ba ce ba, wataƙila su dubu ne ita da aljanun kanta. Jamila ta kai ɗaya hannun nata zuwa fuskar shi ta caka mashi yatsunta a cikin idanuwansa. Nan take ta fasa masa ido ɗaya. Nan da nan jini ya fallatso a jikinta, sannan kuma ya biyo ‘'yan yatsunta. Tasi'u ya fara kakarin mutuwa, motar ta ci gaba da yawo a kan titi ita kaɗai a cikin wannan daren. Sai gunji take yi kuma bata faɗi ba. Jamila ta sake ya kushe masa fuska tana huci, da yake ƙarfinsa ya ƙare, hannayensa sun yi laushi, bai iya yin wani yunƙuri ba. A daidai lokacin da Tasi'u ya mimmiƙe ne akan kujerarsa yana gunjin mutuwa a hannun Jamila, sai motar ta saki hanya ta doshi wani ƙaton rami a bakin titi wanda yake lulluɓe da ciyawa. Motar ta faɗa cikin ramin ta yi ƙundin bala sau biyu, daga nesa kuma kamar an kayar da itaciyar bishiya ta faɗa cikin raca. Abin da ya biyo bayan sautin faɗuwar motar cikin ramin, sautin kururuwar Jamila ce wanda ya amsa kowa a cikin wannan dare. Wasu tsuntsaye da ke kwance a bakin rami suka tarwatse zuwa sama a tsorace, suka ɓace a cikin duhun da ke cunkushe a cikin wannan daji. Sannan kuma aka sake gocewa da ruwa. To masu sauraro, a daidai wannan lokaci wannan littafi na Jamila wallafar Shafi'u Dauda Giwa kashi na ɗaya zo ƙarshe. To amma da yake muna ɗan sauran lokaci, za mu shiga cikin littafin Jamila kashi na biyu da ya fara kamar haka. Tungar Alhaji Mai Nagge wani yanki ne daga cikin rukunin wasu rigagen Fulani masu daɗaɗɗen tarihi da ke kudancin Abuja, kilomita 10 kacal daga bakin titi. A shekaru 20 da suka wuce, tun lokacin da Alhaji Mai Nagge yana raye, akwai wadatar dabbobi a yankin da kuma yawan mutane, waɗanda suka haɗa da wasu ƙabilu bayan Fulani akwai Sullaɓawa da kuma ɗan abin da ba za a rasa ba na Gwarawa can wani ɓangaren. Bayan rasuwar Alhaji Mai Nagge da aka raba magada dukiyar da ya bari, waɗanda suka haɗa da 'ya'yan shi da kuma jikokinsa da 'yan uwa, sai kuma yankin ya fara sukurkucewa. Nan da nan wasu daga cikin wannan Fulani suka fara sayar da dabbobinsu suna komawa a cikin garin Abuja. Waɗansu kuma ba su sayar da dabbobin nasu ba, amma kuma sun tashi daga yankin sun canja mazauni tare da su da iyalansu. Kafin shekara 10 rigagen duk sun koma gonaki babu gidaje. Tafiya na tafiya har ya kasance duk Fulanin yankin sun watse. Sai wani tsoho da suka bari ƙwaya ɗaya wanda ya alƙawarin ba zai taɓa tashi ya bar mahaifarsa ba ta gadon gado. Ragowar Fulanin suna ta masa dariya Domin ku ba shi da sauran koda ƙaho ballantana akuya, komai ya ƙare a wannan riga, sai ɗan noman da yake taɓawa, shi da wani matashin ɗansa mai suna Salele. To amma kuma duk da haka ɗan tsohon Bafulatanin bai yadda zumunci ba, bai daina zumunci da sauran 'yan uwan nan nashi ba, da suka tashi suka koma cikin birni. Duk lokacin da wani sha'aninsu ya tashi sukan aiko mishi ya je, da yake shi ba wata hidima yake yi ba, tunda matar shi Duduwa ta tsufa ta daina haihuwa. Sai dai idan sun bushi iska sukan kawo mishi ziyara kawai, shi ma ɗin sai ya daɗe wani bai zo ba. Domin kuwa duk 'yan uwansa Fulani sun goge sun zama 'yan birni, sun saba da ruwan famfo ba na rafi ba, ba kasafai suke son dawowa rigar tasu ba ma. To amma kuma inda mahaifin Salele yake jin daɗin zuwan nasu shine duk lokacin da za su zo ba sa mantawa da tsarabar da ya fi so, duk zuwa sai sun taho masa da burodi. Kwanci tashi ba wuya a gurin Allah mai kowa mai komai. Haka mahaifin Salele ya zauna tare da ɗan shi mai ladabi da biyayya tsawon lokaci har zuwa lokacin da ya cimma ajalinsa. Kafin mahaifin Salele ya cika dai, sai dai barwa Salele wasiya, yana kuka ya ce da shi, "Salele, ina so ko bayan ba ni, ko bayan mutuwata ka ci gaba da zama a rigar nan, kada ka biye wa ‘'yan uwanmu da suka koma birni, domin ku zaman birni na ‘'yan boko ne masu kuɗi, kai kuma baka yi karatu ba, me za ka yi a birni in baka koyi sata ba? Ka ci gaba da zamanka a nan tare da mahaifiyarka, ka yi aure, ka riƙa noma, kuna samun abinci, in Allah ya yarda za ka samu arziki a nan Salele." Salele ba zai taɓa mancewa da wannan huɗuba ta marigayin mahaifin shi ba, sannan kuma ba zai taɓa mancewa da irin faman da ‘'yan uwan mahaifin shi suka yi da shi domin ya biyo su su koma birni su riƙa aikin leburanci da kuma gadin gidajen masu kuɗi ana biyan su duk wata ba. To amma kuma Salele baya son tsallake maganar mahaifin shi da ya ce da shi su ci gaba da zama a wannan riga ko babu kowa, domin kuwa mahaifin shi ya ce da shi arzikinsa a nan yake. Ita kanta mahaifiyar Salele daga baya da abin ya ishe ta sai ta ce da ɗanta ita za ta koma gari ta riƙa sarin nono tana siyarwa, domin kuwa zaman dajin ya ishe ta haka nan. To amma ta ba ɗanta damar idan yana buƙatar ya ci gaba da zama a wannan daji ya yi zamansa, tunda dai mahaifin shi ya bar mishi huɗuba ya zauna a nan. Haka dai Salele ya zaman shi shi kaɗai, ba don yana jin daɗi ba, sai don kawai yana son ya cika wa mahaifinsa alƙawarin da ya masa na ba zai koma birni da zama ba. Sannan hankali kuma sai Salele ya saba, tun kaɗaici yana damunsa har ma ya zo ya dake, babu abin da yake yi kullum sai dai ya je gona a lokacin damuna. Da yake gonakin duk a bayan gidansa suke, idan lokacin da zai ɗora abinci ya yi sai ya dawo ya sa tukunya a murhu ya koma ya ci gaba da aikinsa. A shekararsa ta farko Salele ya noma hatsi mai yawa fiye da buƙatar cikinsa. Don haka sai ya ɗebi wani ya kai kasuwa ya sayar, ya je wani ƙauye ya sayo tumaki guda biyu da rago ɗaya, ya fara kiwata su. Da kuma lokacin damuna ya wuce sai Salele ya koma farauta a cikin daji. Duk abin da ya sama wurin farautar, waɗanda suka haɗa da zomaye da kuma gafiyoyi, sai ya babbake su ya nufi bakin titi ya tsaya. Mutane suna zuwa suna saye. Nan da nan dai sai kuɗi suka fara taruwa wurin Salele. Ya ƙara siyo awaki da kaji ya ci gaba da kiwo abinsa. Kafin shekaru 2 Salele ya mallaki shanu guda 4 da kuma tumaki guda 10 da kaji bila adadin a cikin wannan riga. Masu sauraro, za mu dakata a nan, sai kuma a shirinmu na gaba za mu ɗora daga inda muka tsaya. A madadin wanda ya sada da ku Abba Ibrahim Lafazi, sai kuma shugaban sashen shirye-shirye ta Dala FM Asma'u Sadiq Baby Nice, dukan ma a ƙarƙashin jagorancin Ahmad Garzali Yakubu, ni Murtala Abdullahi Muhammad Ɗan Sudu nake cewa wassalamu alaikum.
Labarin zuciya fuska za a yi tambaya, da laifin ta mace amma ta take mikiya, domin ni na sani na wata ya fi na rijiya.